Yace lil ilmi ash-shar'i manzilatun azimatun fi din. Ilimin shari'a, ilimin addinin musulunci kenan, tana da wato babban matsayi a addinin musulunci, tana da girma a addinin musulunci, sha'aninta ba kaɗan ba ne a addini. Yace hasallahu alaihi wa raqaba fihi, Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da mutane a kansa, wa faddala ahlahu ala ghairihim, kuma ya fifita ma'abotanta akan wanda ba su ba. Duk wanda yana da ilimi ya fi wanda bai da ilimi, haka Allah ya yi. Wa ja'ala talabahu min afdalil qurbati wa min a'zami asbabi dukhulil janna, kuma sai Allah ya sanya neman ilimi, wato yana neman ilimi yana daga cikin abu mafi falala na samun kusanci zuwa gare shi, kuma yana daga cikin sababi mafi girma wanda zai kai ga mutum shiga aljanna. Yan uwa, wallahi mu dage da neman ilimi. Yace lima fil ilmi wat ta'allumi min ma'rifati llahi wa ma'rifati awamirihi wa nawahihi wa qiyamid din. Saboda abin da yake cikin ilimi, abin da yake cikin ilimi na koyo da karantarwa da sanin Allah da sanin abin da Allah ya umarce ka da abin da Allah ya hane ka, in baka ilimi ba ina zaka sani? Sannan kuma sanin ilimi zai sa mutum ya tsayu da addini, ya yi riko, ya zamto duk abin da yana yin a bisa hujja. Saboda aka ce baya halatta mutum ya yi wani abu har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Kaga sai da ilimi. Sai ce fal ulama'u bi hadha hum warathatul anbiya, fal anbiya'u warathu lin nasi ilma ash-shar'i, faman akhadha bihi fa huwa al-warith lahu, wa idha arada Allahu bi 'abdin khairan yassarahu ta'allumi umuri dinihi. Ku ji wannan karatu. Yana cewa lalle su malamai a wannan mahanga su ne magadan annabawa. Su ko annabawa ba su bar dukiya ba. Su annabawa abin da suka bari shine ilimi na shari'a. Duk wanda ya yi riko da wannan gado da annabawa suka bar mana, to ya yi riko da gado mai girma, ya samu babban rabo. Sannan kuma duk wanda Allah maɗaukakin sarki yana nufinsa da alheri, zai sauwaka masa fahimtar al'amarin addininsa. Ilimin addininsa shine gaba.